Alƙalima na baya-bayan nan dai na nuni da cewa mutane 17 ne suka rasa rayukansu a tashin bam ɗin na cikin kasuwar Central a birnin Bauchi, yayin da waɗanda ke da sauran numfashi kuma ke ci gaba da kasancewa a gadajen asibiti.
Yanayin ƙaran gaskiya ƙaran yana da ƙarfi sosai. Dan ba ƙaramin ƙara ba ne. Sai mu ma abun ya ritsa da mu. Inda mu ma muka samu namu raunin kenan. Eh to gaskiya ina jin ciwon ƙafa na sosai. Dan ƙafan gaskiya bani iya taka shi, dan da ƙyar ma nake iya ɗaga ƙafan. Saboda yanayin ciwon da ƙafan yake min sosai.
Daidai wannan wuri da nake dai bam ɗin da aka dasa ya tarwatse, kuma bisa dukkan alamu duk wanda ya dasa wannan bam babban burinsa shine haddasa ɗimbin ta'adi. Idan aka yi la'akari da cunkoson jama'a da yammaci a daidai lokacin da wannan bam ya fashe. Tuni dai shugabannin kasuwa suka ce za su ɗauki ƙarin matakan tsaro yayin da suke kira ga hukumomin Najeriya da su ma su ƙara himma ta yin la'akari da yadda ake ci gaba da kai hare-hare a kasuwanni da tashoshin mota da ma sauran wurare da talakawa suke tare da kassara rayuwar jama'a.
Aka kashe mana wasu mutane, wallahi ba taɓa ganin gawan ɗan adam a bushe ya ƙone da musifar bam irin wannan. Wallahi mummunan ta'addin da gaskiya sai dai Allah ya biyar mana. Akwai kayayyaki wanda an sauke daga Dubai da China da kuma ainihin garin Kano. An sassauke kayayyakin, wasu mata suna saya, su ma mai kayan yana sauke kayansa. Abin da suka sake bom ɗin ƙofar karama ce, sai ya zama ƙura ya turnike wannan ƙofar duka, babu hanyar da za a biya fita.
Ko da yake dai hukumomin Najeriya na cewa suna ƙoƙari musamman domin yaƙi da ƙungiyar nan ta Boko Haram da kan kai hare-hare, abin da yake tabbas a zahiri shine akwai sauran rina a kaba. Ishaq Khalid, BBC Hausa, daga Bauchi a Najeriya.